Tabbacin da zan baki shine jami'an tsaro dukansu suna nan, muna tare da su. Wasu yanzu haka suna nan Kebbi, wasu kuma sun shiga Zamfara. A kan ganin cewa dai an samu sa an ceto rayuwar waɗannan yaran. Kamar da kin sani, matsalar tsaro, na ji tsohon kakakin mai magana da yawun sojoji maganar da ya yi Yarima cewa abu ne na kowa da kowa. Matsalar tsaro ta kowa ce, ba magana ce wadda za a maida ta ta siyasa ba, ko kuma a ce a'a, soja ne kawai su ne za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro. Matsalar tsaro, hatta ku 'yan jarida akwai rawar da za ku taka a kanta domin samun nasara akan matsalar tsaro. Domin idan kika dibi abin da ke faruwa a Najeriya, ruru ta wuta da ake yi da kuma rashin gane ma su wane ne ke da haƙƙi akan matsalar tsaron. Wasu kawai suna ta bayanai ba tare da masu sun tsaya sun tantance menene ke faruwa ba. Matsalar tsaron nan ba yanzu ta faru ba, ba yanzu ake yin ta ba. An daɗe ana yin ta.
To kamar yadda kake cewa, Bello Matawalle, matsalar tsaron na abu ne da aka jima ana fama a Najeriya, kuma kwanakin baya kun fito kun yi maganin cewa an so samun sauƙi, sai gashi kwatsam a lokaci guda, musamman a wannan sati, abubuwa sun taɓarɓare a ƙasar. Daga ina aka samu wannan matsalar da ake ciki a yanzu?
Shi ne nake ce maki, ai batun ita matsalar tsaro abu ne wanda kowa zai iya, wannan ya taro wancan, ya taro wannan, haka ne ya kasance dai an samu an kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Saboda haka abu ne wanda kowa kamar zubin jari ne, saboda abu ne wanda babu ruwan shi da jama'iyyar wannan ko kabilar wannan ko wani abu. Abu in zai faru yana iya faruwa ga kowa da kowa. Don haka shi yasa a koyaushe muna magana cewa jama'a a haɗu mu ɗauki wagga matsalar tamu ce gabaki ɗaya, saboda mu tabbatar da cewa mun kare rayuwar al'umma 'yan Najeriya. Saboda haka idan kika dubi abin da aka yi baya, an samu nasara sosai. Kamar yadda ce da ba tun da daɗewa ake wannan matsalar ta tsaro, ba yanzu ɗaya ake yin ta ba, ba yanzu ta faru ba. Saboda haka abu ne wanda addadaɗe, kamar ciwo ne, idan kana da ciwo baka tunanin wannan ciwon rana guda ka ce ciwon na ya warke. Saboda haka idan ma gyambo ne, za ka ga cewa ya warke, kila ruwa sun zuba wani wuri, wani wuri ya fita. To haka matsalar tsaro take. Don haka kowa za ki ga yau idan an ɗinke nan, wani abu zai iya tashi wani wuri. Kamar da muke ta magana da al'umma cewa a ci gaba da addu'a, both da su Christian da Musulmai, a ci gaba da addu'a domin samun sauƙi da kuma yadda ta Allah Subhanahu wata'ala na ganin cewa an samu sauƙin wannan matsalar da ke addabar Najeriya.
Kullum maganar da ake yi shine batun sauƙin nan, kuma kamar yadda ka ce a baya an ɗan ga an fara samun sauƙi, amma abin yanzu ya kasance a wannan mako ana maganar an sace yara a Kebbi, Neja, yanzu ana maganar ma ba a san adadin yaran da aka sace ba, kuma ka ce ba na mutum ɗaya ba ne. To menene matsalar a yanzu? Me kuka fahimta?
Sojojin da ake saki yanzu, ai na ji kamar yadda faɗa miki, na ji wani ya sharhi da cewa ya kamata a ce da custom da immigration da kowa a haɗa kai. Yanzu sojojin da muka fito da su wanda ake wannan aiki da nan da Neja da sauran wasu garuruwa suna da yawan gaske, suna nan.
Kana ganin akwai matsala kenan a ɓangaren haɗin kai?
Saboda haka a'a, ai ba wai matsala ba, kamar ma'ana kowa ya kasance yana da abun da zai iya taka tashi rawa. Kowa na ƙoƙari. To yanzu na ai aikin da muke yi da sojoji da 'yan sanda da DSS da duka da civil defense, duka muna tare yanzu haka magana da ke maki. Saboda haka abu ne kamar da na faɗa maki, duk inda babban ma abun da mahi mahimmanci ba da bayanai na sirri ga jami'an tsaro. Sannan kuma mutane wasu cikin garuruwa sun san masu yin wannan abun, kuma ana ɓoye su, ba a faɗa ko su wane ne. Ta haka ya kamata su mutane su ba da haɗin kai, community kenan, mutanen unguwa da mutanen garuruwa. Idan sun san waɗanda suke tare da su ko informant da sauransu waɗanda suna wannan abun, sai su rinka faɗa ma jami'an tsaro, su kuma jami'an tsaro sai su ɗau mataki. So idan an ci gaba da haka.
Bello Matawalle, hakkin kula da al'umma da tsaron su yana wuyanku, kuma jama'a za su iya baku goyon baya ne idan har suka gamsu da ku ƙoƙarin da kuke a ɓangaren ku na gwamnati. A yanzu kuma suna nuna rashin gamsuwa da salon ku, ba ka ganin akwai buƙatar a sauya salo?
Ai sauya salon kenan, domin yanzu ke ga ai a matsayina ina minista, yanzu ina Kebbi. Ke ga da babu wannan. Ina Kebbi.
To yanzu misali ka tafi Kebbi, to Neja kuma da ake maganan fa, wa zai je Neja?
Shi ne nake ga maka yanzu haka Badar shi ma zai je Neja. Maganar da ai baki saurare ki. Saboda haka abu ne wanda yanzu an raba jami'an tsaro. Yanzu a theater commander na Fansan Yamma wanda ke Zamfara can ce headquarter, yanzu haka yana nan between Kebbi din da Zamfara. Haka shi ba GOC. Ta haka yanzu an da gwanzama ko ina, saboda shugaban kasa ba da umarni a tabbatar da cewa a dakatar da wannan abu. Saboda haka yanzu da shi chief of army staff, duk wanda ke sani a ma'aikatar tsaro, kowa yana iyaka ƙoƙarin shi a ga cewa insha Allah an samu sauƙi kuma an kai ƙarshen wannan matsalar da Ubangiji.
Kun rarraba kanku kenan, wani ya tafi Kebbi, wani zai je Neja. To kamar su Kwara fa?
Duka akwai aikin, kamar na faɗa miki, ba abu ne wanda sai mun faɗi abin da sirrin abin da muke yi ba, amma ana aiki ko ina. Sannan kuma al'umma za su ga aikin nan da ake, kamar ita illa al'umma su rinka yin fata alheri, al'umma su rinka tofa bakunan su na alheri da kuma fatar cewa a samu nasara a wannan abu.